Sai ya ƙulu sufaha'u, banda annabi ka taɓa jin an haka? Kafin mas'alar ta faru ma sai i gaya masa nan da 'yan kwanaki kaɗan matsala kaza za ta faru, kuma abin da za a ce kaza za a ce. To in an ce kaza kar ka faɗi naka, nawa ni zan gaya ma ka ce kaza. Ba haka aka yi ba? Sai ya ƙulu sufaha'u, ai ba su ma faɗa ɗin ba, lokacin bai zo ɗin ba. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Eh? Kuma fa asali malam mu duba mu gani, ba daga lokacin da ike kallon masallacin Ƙudus a Madina sai zuciyarsa ta halarto masa da cewa yanzu abin da nake so, so nake in koma ina kallon masallacin Makka mai alfarma. To shikenan, kaga a take Ubangiji ya ce ka koma ka kalli masallacin Makka mai alfarma. Yana faɗar haka sai kuma ya gaya masa ya ce to sai ya ƙulu sufaha'u. Ka san idan kai abu ba a fahimta ba sai a ce ai mun samu saɓanin fahimta ne da wani ko? Amma shi manzon Allah ana samun saɓani da shi, Allah zai ce ga sunan mutum nan safihun ne. Allah bai ajiye hauka a duniya ƙarara ba sai ga waɗanda ba su gane manzon Allah ba. Kaga waɗanda suka zo suna ƙwalla mai kiran nan daga bayan katanga, me ya gaya musu? Kaga ai cewa yake yi waɗannan mahaukata ne. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la yaqiluna. Ko? To yanzu ma kaji yana cewa sai ya ƙulu sufaha'u. Kai idan kai abu ba a ja, idan ka yanke hukunci miƙa wuya za a gare ka. Idan ana kallon halararka yadda ake yi, ko an gane ko ba a gane ba.